الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya ɗaukaka musulunci da aiko mana da wannan babban manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Godiya tabbata ga Allah da ya ɗaukaka sha'anin musulmi, ya girmama su, ya karfafe su da samar musu masallatai a tsakaninsu da kuma raya masallatan. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yake faɗa cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatai na Allah ne, kuma ba a kiran wani tare da Allah a cikin masallaci. Ina shaidawa na Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya gina masallaci, ya raya masallaci, ya tsarkake masallaci, ya sanya turare a cikin masallaci, ya isar da saƙon Allah, ya yi nasiha ga al'umma, ya yi jihadi saboda Allah, hakikanin jihadi, har sai da mutuwa ta zo masa. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da shi da iyalan gidansa da wanda suka bi su kyautata har zuwa tashi alkiyama. Ku ji tsoron Allah ya ku yan uwana, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, wanda wannan shine abin da Allah ya umarni da a yi shi, a ji tsoron Allah a duk inda ake. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya kun da kai imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Ma'ana duk yadda musulmi zai yi ƙoƙari ya ga ya mutu yana mai imani. Kar ka kuskura ka mutu kana kafiri, kar ka mutu ka ridda, kar ka bari ka mutu mutuwa ta riske ka baka da imani. Ku ta aiki dan ku mutu kuna masu imani. Babu babban riba irin mutum ya mutu yana musulmi. Ku sani cewa babban aiki na farko da Annabin rahama ya fara gabatarwa kafin ya isa garin Madina, ya tsaya a Quba. Quba wata anguwa ce a Madina kafin a shiga Madina, ta nan ya fara biyowa. Duka duka annabi kwanansa 4 a wurin, amma wallahi sai da ya gina masallaci. Yau duk wanda ya je Madina sai ya je Quba. Shine masallacin farko da annabi ya gina shi a lokacin da ya hijira zuwa Madina. Ka duba kwana 4 kawai, don a nuna maka musulmi ba yanda za a yi rayu ba masallaci. A nan nake tausayawa wasu marasa kishin addini a cikinmu, waɗanda suke amfani da wata gajeriyar dama da Ubangiji ya ba su, suke kyamar samar da masallaci a cikin al'umma, suke yakan a gina masallaci. Wani dillali mai kama gida ya kawo wani mutum zai kama gida a unguwa. Yana zuwa ya ga kantame masallaci da hasumiya da lasfika, sai ce ba zan kama gida a unguwan nan ba. Me yasa? Ya ce a aini bana makotaka da masallaci, za su takura maka, za a yi ta kiran sallah, za a yi ta karatu. A yanzu ɗin nan in kun ga birane da ake da su a Najeriya da manya-manyan unguwanni a cikin wasu birane, wallahi malam ba sa bari a yi masallaci sai a can ƙurya. In an yi ma za a rage masa kwarjini da kima. Sai ka shigo unguwa ta miliyoyi biliyoyi ta manya-manyan mutane, ka yi ta zagaye ka nemi ina masallaci yake, babu. Saboda an sa musu aƙida ta yahudanci da kin Allah da kin masallaci. Masallaci alheri ne a cikin al'umma. Masallaci shi'ar ne na musulunci. Kiran sallan nan da ba kwa so shine musulunci, shine sha'airullah. Ko yaƙi annabi ya je ya ce a saurara lokacin sallah yayi, in na ji kiran sallah ba zan kai farmaki garin ba. Amma idan bai ji kiran sallah ba sai ce to ba musulmi. Alamar akwai musulmi a gari, a samar da masallaci kuma a kira sallah, kuma a saka lasfika a kira. Ba wai a saka lasfika ciki ba. Me amfanin za a kira sallah a sa lasfikan ciki? Ai kiran sallah ana yi ne don duk al'umma gaba ɗaya su ji, su fito su zo su yi sallah. Amma yau tsarin da ake so a tafiyar da mutane da sunan birnantaka da wayewa shine yaƙar gina masallaci da raya masallatai a cikin unguwanni.
Sai ga babban wuri, manyan mutane ne a wurin, sai dai wani mai ɗan takawa da tsoron Allah shine zai ware garejin motarsa, sai ce a zo a rinka yin sallah a wurin. Ga suna a waɗancan biranen duk muna gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da haka wani lokacin zaman ƙauyen ma shi yafi zaman birnin albarka da alheri, saboda ba masifar da ta wuce ka je ka zauna a unguwar da ba za ka ji kiran sallah ba. To a yanzu a cikin biranenmu a ƙasar na arewa ba a kudu ba, wallahi akwai inda in za ka shekara ba za ka ji kiran sallah ba. To kun ji Annabi kwana 4 kawai yayi a Quba, yasa aka gina masa masallaci ya gina. Yau gashi nan an ce duk wanda ya je Madina ya kai ziyara masallacin Quba za a bashi ladan umra. Da haka masallaci samuwarsa a cikin al'umma alheri ne, samar da masallaci a cikin jama'a albarka ne, albishir ga al'umma da aka sama musu masallaci a kusa da su. Alal akalli an sama maka hanyar za ka samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine masallacin da Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Allah ya ba da shaida ga wannan masallaci cewa an assasa shi akan tsoron Allah. Daman yana daga cikin manufa ta gina masallaci a yi shi dan Allah. Me yasa aka ce a yi shi dan Allah? Dan gurin zuwan kowa ne, na kowa da kowa ne. Yanzu da aka zo gayya aka yi buɗaɗɗiya, kowa ya zo. Da haka wannan masallaci da aka gina na kowa ne, da kowa ya zo ya sallah. Duk wanda yake musulmi ne ya zo ya sallah, ya zo ya saurari ilimi, ya zo ya saurari karatu. Shi yasa ake so a yi masallaci don Allah, ba wanda za a garkame shi a sa masa kwado ba, sai in Alhaji yana nan za a buɗe. Duk da Alhaji ya yi tafiya ko ya je umra ko ya je Ingila, ba a sallah a ciki. Wannan ba masallaci ba ne ba, ya zama na wani ne kenan, wani mutum guda ɗaya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yan uwana musulmi, abu na farko da manzo Allah ya fara yi, kamar yadda na gaya muku, shine gina masallaci. Da ya shiga Madina ma abin da ya fara yi gina masallaci. Wallahi Annabi ko gidansa bai shiga ba, ko wajen iyalinsa, ko sauka a masaukinsa bai yi ba, masallaci ya fara zuwa. Masallacin fa babu shi, taguwarsa ya je, da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara inda ta zauna a wurin za a yi masallaci. Da haka ta zauna sai ya ce wannan wurin nan za mu yi masallaci. Abinda Annabi ya fara yi, bai tanadi gidansa na zama ba sai da ya tanadi masallaci. Mutanen Madina suna ta kiransa, zo muka sauka a gidanmu. Ya ce a sai da aka fidda foundation na masallaci, sai da ya tabbatar ga gurin da za a yi masallaci. Ya ce wurin suwaye waɗannan? Aka can wurin wane da wane ne, 'ya'yan marayu ne. Ya ce ku gaya mana nawa ne kuɗin gurin nan naku, za mu siya, za mu yi masallaci a gurin nan. Wannan kafin ya je ya sauke jakarsa a gidansa, saboda muhimmancin masallaci. A zuwansa Madina kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Da haka su masallatai wurare ne waɗanda Allah ya girmama su, waɗanda suna da matsayi. Babban masallaci a duniya shine masallacin Makka, wanda yanzu nan ana can ana dawafi, ana sa'ayi. Ba mu da wani masallaci sama da shi, ba mu da wani wuri mai alfarma sama da shi. Don haka duk abin da zai taɓa wannan masallaci ya taɓa musulmi mu gaba ɗaya a duniya. Namu ne kuwa, ba na Saudiya ba ne ba, na musulmi ne gaba ɗaya. Masallacin Makka shine babban masallaci da Annabi yake liman a cikinsa, kuma ya gina shi, ko Annabi Ibrahim ya gina shi, ko mala'iku suka gina shi, Annabi ya zo ya rayu a cikinsa. Shine aka ce duk mutumin da ya sallah ƙwaya ɗaya a cikin yana da lada 100,000, 100,000, daraja 100,000. Yau in wani ya yi azahar a Makka ya fi ka sau 100,000. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Shi yasa ka zuba kuɗinka ko nawa ne, ka je kai umra, kai dawafi, kai sallah a masallacin nan mai alfarma. Ka daina kwanciya a hotel ɗinka baka fita sallah, kana kunna AC baka fita sallah. Madina ko dubu, duk wanda ya sallar juma'a yanzu a Madina, ko magariba ko isha'i, ya fi ka sau 1000. Sai Almasjidul Aqsa, masallacin Baitul Maqdis, wanda ake ta rikici a kansa, Yahuda suna neman su ƙwace shi. Namu ne shi ma, namu ne, namu ne shi kuma. 500, duk wanda ya salla a ciki yau ya fifice ka sau 500. Su ne wurare guda uku da Annabi ya ce ya halatta a ɗaura wa dabba sirdi a kai musu ziyara don su kawai, a biya kuɗin biza da kuɗin jirgi don a ziyarci waɗannan manya-manyan masallatai guda uku. Su ne manya-manyan masallatai da muke da shi a duniya ga baki ɗaya. Da haka masallatai, ya koyan uwana, an yi su wurare ne na ibada da kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da yin tasbihi, da yin la ilaha illallah, da nuna kwaɗayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da samun babban lada. A nan ake tahajjudi, a nan ake karanta Alƙur'ani a cikin masallatai, a nan ake haddace Alƙur'ani a cikin masallatai, a nan ake tafsirin Alƙur'ani a cikin masallatai, a nan ake sa Halka halka ta Alkur'ani a cikin masallatai. Ana samun bayin Allah na ƙwarai suna zuwa masallaci don su samu kusanci da Allah. Daga ganin yadda kuka zauna, kun zo ne kuna neman rahama da jin ƙayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ce almasajidu buyutullahi fil ardi, gidajen Allah ne a bayan ƙasa, suna haskakawa wa mutane, wa halittar da suke sama. Ma'ana wanda yake sama, duk inda masallaci yake, wanda yake sama mala'ika zai rinka gano haske. Kamar yadda yanzu in kuna ƙasa, in kun daga kan kuna ganin hasken tauraro, ko in dare yayi muna ganin hasken wata da hasken tauraro, to haka waɗanda suke sama suna gane ƙasa ne da wurin musulmi da masallatai. Din duk inda masallaci yake to haske yake bayarwa, daga sama ake hango shi. Allahu akbar. Kaga kamar in kun samar da masallaci a unguwarku ko a garinku, to kun samar da haske ne. Ba ku yi asara ba ko miliyan dubu nawa kuka kashe a ainihin wato gina masallaci. Yana da cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu kula da su shine raya masallaci, ba gina shi kadai ba. Jama'a, idan wani ya kashe kuɗi ya gina masallaci, ko al'umma ta kashe kuɗi ta gina masallaci, to ku kuma mutanen unguwa da jama'ar gari ana bin ku bashin ku raya shi. Me raya masallaci? An ce almasjidu baitu kulli taqi, masallaci gidan dukkan mai tsoron Allah ne. Ka ji kamar gidanka ne. Kaga ai baka fashin zuwa gida, to bai kamata kai fashin zuwa masallaci ba. Kullum mai tsoron Allah yana zuwa masallaci, kuma Allah ya yi alkawari ga duk wanda yake zuwa masallaci safiya da maraice, Allah zai tsallakar da shi siradi ya wuce gidan aljanna. Wannan shine sakamakon da aka tanadar wa mai zuwa masallaci. Allah ya ce, annabi ya ce za a tsallakar da shi gidan aljanna ya hau siradi. Me abin da zai tsallakar da kai daga siradi da wuri? Yawan zuwa masallaci. Ana raya masallaci da sallah da wa'azi da zikiri. Abu Huraira yana cewa manzo Allah sassan yana cewa ɗayan ku ba zai gushe ba ana rubuta masa ladan kamar yana yin sallah ne, matuƙar yana zaune a wanda yake zai yi sallah. Yanzu zaman da kuke ba muna jira mu yi sallar Juma'a ba, to mala'iku suna ta rubuta mana kamar muna ta yin sallah ne. Haka duk wanda ya zo azhar kafin lokacin azhar, za a yi ta rubuta masa ladan azhar har ya gama zaman sa, har liman ya zo ya tada sallah. Albishirin mai zuwa asubahi da wuri-wuri kafin liman ya zo, in dai ka zauna za a yi ta rubuta maka ladan kamar ka fara asubahinka har zuwa lokacin da za a ainihin wato a zuwa ta da sallah. Ana hadisin Bukhari ne da Muslim. Bayan wannan, mala'iku suna yin addu'a ga duk wanda yake yana masallaci. Alkawari ne, yanzu mu muna cikin masallaci, mala'iku suna kewaye da mu. Kamar yadda riwaya ta zo, ranar Juma'a mala'iku suna zuwa ƙofar dukkan wani masallaci na Juma'a da takarda da abin rubutu, suna rubuta waye ya fara zuwa, sai a rubuta shi. Ana ta rubutawa, ana ta rubuta har zuwa lokacin da liman zai hau mumbari. Idan ya hau mumbari, tawawu suhufa, annabi ya ce sai su daure takardun su ma, wa jalasu yastami'una dhikra, sai mala'iku su zauna a masallaci suna sauraron huduba. Duk wani masallacin Juma'a da ka sani akwai mala'ikun Allah suna zaune suna sauraron hudubar da liman yake yi, su ma suna jin me ake faɗa, me ake gaya wa al'umma. Masallaci wuri ne na ibada kamar yadda muka faɗa. Annabi ya kwaɗaita duk wanda ya sammako ya je da safe da wuri-wuri ko ya je da yammaci da wuri, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi gidan aljanna. Hadisin Bukhari da Muslim. Wanda yake nesa da masallaci ba kusa ba yana da ladansa na musamman. Dan annabi ya ce wanda suka fi kowa lada a cikin ku su ne waɗanda suka fi nesa da masallaci. Fa ab'aduhum mamsha fa ab'aduhum, wanda yake jiran sallah ya sallah tare da liman, liman yana ƙoƙarin kwaɗayin jam'i, to Allah zai bashi lada ya ɗaukaka shi babban lada, ya fi wanda yake zuwa ya sallah a gidansa sannan ya kwanta ya bacci. Usman Ibn Affan yana cewa manzo Allah ya kwadaitar dangane da gina masallaci, ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci yayi dan Allah, to alƙawari ne Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. La ilaha illallah. Malam, ga aikin samun aljanna, ina wanda Allah ya ba arziki da dukiya, ina waɗanda Allah ya rufa musu asiri musulmi, ga inda zaka samu aljanna a bagas. Annabi ya ce man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah, ka ji hadisin, man bana lillahi masjidan, a wata riwayar man bana masjidan liwajhillah, duk wanda ya gina masallaci dan Allah. A wata riwayar walau ka mafhasi qata, ko da masallacin nan kamar ɗakin kurciya ne saboda ƙarancinsa, ƙaramin masallaci ne ka gina dan Allah, to Allah zai gina ma katafaren gida a gidan aljanna. Amma sai ga mutane suna kashe kuɗinsu akan wani abu a banza, a shirme, a iska. Wasu Allah ya haramta musu kuɗinsu su taimaki Allah a cikin kuɗinsu.
Wani ya zo yana magana ce wani yana da kuɗi baya taimakawa, wani yana da kuɗi baya taimako, wani baya a masallaci a unguwarsa a da'awa baya taimako. Na ce a'a, ai ba laifinsa ba ne, ai duk kuɗin banza da wahala ai aikin Allah da su. Duk kuɗin da aikin banza aka same su, ko na haram ko wacce hanya ba ta daidai ba, to shedan baya bari a aikin Allah ciki. To na Allah ma yaushe bari aka yi? Kuɗin halal na halal ɗin ma ba sai ka yi da gaske ba shedan zai bar ka yi aiki, ballantana wanda ta hanyar banza ya ɗebo su. Yanzu ku duba yau a ƙasar nan gaba ɗaya masallatanmu suna rayuwa ne akan bara. Ba masallaci, mutane suna sallah a waje, a kasuwa kaga ana sallah a waje, a bakin titi, a anguwa kaga ana sallah a waje. Malam, mutane suna ta gina gidaje na kata'i na fitar hankali, amma ba mu da masallatai da za mu yi sallah a cikin unguwanninmu. Masallatai ana sallah a rumfuna, wasu a garejin mota suke sallah. Ina hadisin man bana lillahi masjidan, wanda yayi wa Allah masallaci? Yanzu alhaji baka da kuɗin gina masallaci, baka da kuɗin gina masallaci, baka da kuɗin da zaka gina dan masallaci a sallah, baka da shi. A banza zai ɗauki 'ya'yansa za su tafi yawon duniya, za su je Dubai, za su je Ingila, za su je kaza, sai ya kashe naira miliyan 100, wanda miliyan 100 nan mu a nan arewa wallahi za ta iya gina masa masallaci 30, 20, 40, ya danganta ga gina masallaci ko karancinsa. Akwai masallacin daga baki ɗayansa billahi azimu bai zai fi miliyan 1 ba a wani ƙauyen, da kwanansa da rufinsa da filastarsa da bulansa da komai bai zai wuce miliyan 1 ba. Amma mutum zai ɗauki naira miliyan barkatai ya je ya kashe wa yara kawai a tafi yawon duniya, saboda an toshe mai basira. Wani ya ɗauki iyalinsa sun tafi wannan zagayen, ya ce daga zuwa sati ɗaya da kuɗin hotel, daga shiga kasuwa a je a dawo, mata ana ɗauke ɗauke, kasa an shiga kasuwa, wanda ɗauki wannan ɗauki wannan, tunda alhaji ya tafi da ita. Ya ce da aka zo aka yi cefane aka buga musu lissafi, sai ya ga a take ya zubar da wajen miliyan 25. Ya ce kai duka duka ko sati ba su yi ba tukuna ma. Miliyan 25 ɗin nan da kashe wata mata ƙwaya ɗaya ya shekara 22 ko 23, wallahi ya ishe ka gina masallaci guda kaza. Ba cewa muka yi kara kyautata wa iyali ba, amma duk wanda zai kashe kuɗinsa ya san ya kashe kuɗinsa a hanyar ƙwarai, ya san ya kashe kuɗinsa akan abin da zai zo masa da lada daga baya. Da haka muna kuka a ƙasar nan na rashin masallatai ingantattu, da ƙarancin masallatai, da matsin masallatai, da rashin inganta masallatai. Amma kuma gashi annabi ya ce duk wanda ya gina masallaci Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Ku ɗauka masallatanku, ku mutunta masallatanku, ku kimanta masallatanku, ku raya su da ibada, ku yi da'awa a masallacinku. Mumbari na masallacin juma'a yana da manufa yinsa. Wannan mumbari wuri ne na isar da saƙo ga al'ummar musulmi. Nawa ne mumbarin masallaci a duniya ya haskaka mutane, ya yaye wa mutane bakin ciki, ya fidda jahilai daga jahilci, ya fidda masu saban Allah daga cikin saban Allah? Suna nan da yawa, tarihi ba zai iya ainihin wato kare mana bayanin su ba. Babban masallaci mai alfarma, masallacin Makka, daga nan da'awar annabi ta fara bunƙasa. Mumbarin masallacin annabi na Makka, daga nan da'awar musulunci ta fara yaɗuwa. Duk saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa daga nan yake faɗa, sai Allah ya sa wa albarka. Daga nan gurin sai ta yaɗuwa, ita yaɗuwa, ita yaɗuwa, ita yaɗuwa daga mumbari. Shi yasa ya kamata a raya mimbaran masallatan juma'a da ainihin wato yin wa'azzuka masu amfani da jan kunnen mutane da faɗakar da su da nuna musu Allah Tabaraka wa ta'ala, da nuna musu muhimmancin ikhlasi da riko da amana da girmama mutane da yin addini da kuma ainihin wato raya masallacin da ainihin wato karatun alkurani da sauran ibadu ga baki ɗaya. Ku faɗakar da mutanen ku, ku rinƙa musu wa'azi duk sati. Shine amfanin mumbarin juma'a. Jama'a, ana zuwa masallacin juma'a ne don a samu faɗaka. Wani daga juma'a sai juma'a yake sauraron wa'azi, wallahi ko a rediyo baya kunnawa, yana ana kunna zai ce kashe kashe kashe, shi baya jin wa'azi. Amma in ya zo sallar juma'a a dole dole ya ji, sai dai in makararre ne. Da haka masallacin juma'a, mumbarin juma'a wuri ne na wa'azi, wuri ne na tunatar da mutane Allah Tabaraka wa ta'ala, wuri ne da ake kulla mutane yan uwantaka tsakaninsu. Bayan wannan, daga cikin manufofi na gina masallaci a musulunci, a raya shi da samar da halkoki na alkur'ani. Babban misali nake so in buga muku, duk wanda ya je Makka ko Madina, in Allah ya so yadda ya je umra ko aikin hajji, kai gwanda aikin hajji ma ana ba wa yara hoto, amma irin wannan lokacin idan ka je gaba ɗaya masallacin annabi a cike ke da halka ce ta Qur'ani gaba ɗaya.
Duk wani amudi da ka gani, in ka je za ka ga wata makaranta ce kamar university. Yanzu a cikin masallacin Annabi na Makka, haramin nan, akwai makaranta, akwai sakandare, akwai har jami'a, kamar jami'a ce. Karatun soro da za a baka certificate. Na farko dai, da safe ana yin karatu na addinin Musulunci, har da Qur'ani da ilimin addini, kuma rijista ake yi sosai. Kafin azahar yara sun tashi, ba za ku iya ganewa ba la'alla wanda ba zuwa yake ba. Da la'asar ku dama ana yin azahar zuwa la'asar, halka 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 ta Qur'ani. Ana gama magariba sun tashi, malamai za su yi halka halka, kowa da kujerarsa ana karantarwa. Masallaci wuri ne da ake raya shi da ilimi, ba wai a sallah a garkame shi a sa mai kwado ba. Karatu ake so a rinka ba da ilimi a cikin masallatai. To mu ma ya kamata mu raya masallatanmu da ilimi da karantarwa, a bawa mata dama su ma su zo, a bawa yara dama su ma su zo cikin tsafta da kulawa, a ɗauki ma'aikata malamai masana Ƙur'ani, halka halka a yi ta zuba Alƙur'ani, sai masallaci kaga yayi albarka. Da nan ne aka samu Ƙur'ani, sahabbai suka haddace, masu haddacewa, har Annabi ya samu wasu mutane ya ce ku karɓi Alƙur'ani a wajen mutane guda huɗu: Ibn Ummi Abd, Mu'adh bin Jabal, Ubayyu dan Ka'ab, Salim Maula Abi Hudhaifa. In dai maganar Qur'ani kake a cikin sahabbai, ka zo kan waɗannan, to kai fatiha kai kwana kawai, an gama. A ina suka koyi Qur'ani? A masallaci. Ana Annabi ya koya musu. Ashe ya kamata masallatan mu su zamanto halaqatul Qur'an. Mai gida idan ya je kasuwa ya dawo bayan magariba, isha'i, ko bayan isha'i 8 zuwa 10, akwai da shi Qur'ani. Ma'aikata gwamnati da ba su da lokacin zuwa makaranta da yamma, idan sun dawo ƙarfe 8 zuwa 10, su zo su shiga harka Alkur'ani da Larabci da hadisi, a koya musu, a raya masallatai da wannan. Da haka aka samu waɗanda suka shahara da ainihin Alkur'ani ta dalilin amfani da masallaci. Waɗannan bayan Allah ba su kaɗai ba, ba za a manta da irin su Abdullahi bin Abbas ba, matashin sahabi mai ilimi mai karatu, da shi da sauran sahabbai da sauran tabi'ai irin su Imamu Mujahid, wanda sun kware akan Qur'ani da iliminsa. Bayan su akwai wanda sun kware a duniya akan ulumul Qur'an, ilmomi da suke da alaka da tafsiri da Alqur'ani, irin su babban malami Imam Ibn Kathir, irin su Ibn Jarir al-Tabari, su Imam al-Qurtubi, su Imam Suyuti, su Imam Ibn Qutayba, da su Imam al-Farra, Shatibi da sauransu. Duk waɗannan in dai kana neman bayani akan ilimin Qur'ani ka zo kan waɗannan, to sai dai kai fatiha. Idan an zo qira'at, qira'o'i, riwayoyi na karatun Alqur'ani, akwai wanda sun kware su kuma sun yi fice a duniya. Dole har duniya ta tashi, in dai za a yi bayanin kira'o'i da riwayoyi, to sai an kira su da su da almajiransu, irin su Nafi'ul Madani, irin su Ibn Kasir al-Makki, irin su Hamza ibn Habib az-Zayyat, da irin su Abi Amr al-Ala ibn al-Ala, Asim ibn Abi Nujud al-Kufi, da irin su Ibn Amir ad-Dimashqi, da irin su Ibn Muhaisin, da su Imam al-Kisa'i, da irin su Abi Ja'far Yazid ibn al-Qaqa. Duk waɗannan manyan-manyan malamai ne na kira'a, na karatu Alqur'ani, da su Yaqub al-Hadrami da sauransu, Khalaf ibn Hisham al-Bazzar, da irin su Yazidi da Hasan al-Basri, su Imam Amash. Waɗannan baka isa ka manta da su a duniyar ilimi ba. Ƴan uwana musulmi, ina ainihin wato faɗakar da mu abin da yake mai muhimmanci da ya kamata mu kula da shi bayan an gina masallaci, to a kula da masallaci, shine abin da ya shafi nazafa, tsafta, kulawa da masallaci, kar a ban shi cikin ƙazanta. Daga masallaci har banɗakin masallaci. Ku yi haƙuri, Bahaushe ba Fulatani, muna da wata ɗabi'a ta ƙazanta sai wanda Allah ya kuɓutar. Za a kashe miliyoyin kuɗi a gina masallaci, amma wallahi malam, shekara ɗaya yayi yawa, in ka dawo wani wurin, wato sai ka yi da gaske ka gane masallacin, saboda datti. Na farko, watakila masu kula da masallacin su ƙime da hankali, wani masallacin ko mai shara bai da shi. In an yi magana, babu kuɗin albashin da za a ba mai share masallaci. Su kuma masu zuwa sallar masallacin, babu mai taɗawu'i da zai zo yana yin taɗawu'i dan Allah yana share masallaci, babu. Don haka tun masallaci yana kyalkyali, yana kanshi, ana jin daɗin sa, har a wayi gari masallaci yana cikin datti, kafir ya lalace, ya yi baki, ya yi datti, ba a wanke ba, ba a tsaftace ba. Daga nan ake kashe masallaci. Sai kaga duk wanda ya san me yake yi, yake da ɗan tsafta, kulawa da jikinsa, sai yana ƙaurace masallaci. Da haka don Allah, al'umman mutanen wannan unguwa, Allah yana bin ku bashin an gina muku wannan masallaci, ku kula da shi. Kuma kuskure ne a bar wa liman Cewa shi zai kula da masallaci. Ka san abin da ake turin je ka mutu kenan. Sai a zo a gina masallaci, a ce an naɗa wani shine liman ko wani ke limanci, duk ciwon kan masallaci yana kanka. In fanka ta lalace, sai wani masallaci ya ce, "Malam, ba a gyara fanka ba," amma fa ba zai bada kokobo ba. Idan babu ruwa a masallaci, sai a kira malam, "Malam, ya ba ruwa a masallaci?" Amma akwai attajirai da suna da kuɗinsu a aljihunsu, suna da janareto a gidansu, suna da borehole borehole a gidajensu, amma masallaci a ce komai an bar wa liman. Yaya za a liman ya iya riƙewa? Dole ne a samu wanda za su iya kulawa. Na'am, liman shine shugaba, shine jagora, shi zai sa a yi, shi zai a kaza, amma in bai da kuɗi ya zai yi? Ko kuma zai ɗauki kuɗinsa ne na iyalinsa, na cefanansa, ya zo ya tsaftace muku masallaci, ya ɗaukan muku mai shara, ya ɗaukan muku mai gadi? Da haka yana daga cikin sakacin da ake yi a gina masallaci. Bayan an zo an yi murna an gina masallaci, sai a yi turin je ka mutu ga masu kulawa da masallaci, a tafi a bar su ba mai shara, ba mai gadi, ba mai tada inji, ba mai wanke toilet, ba mai share haraba, ba mai kulawa da kwatan masallaci. Shekara ɗaya sai ga masallaci ya lalace. Wannan kuskure ne. Da haka idan an yi masallaci, dole ne a samu al'ummar da za su rinka kulawa da shi, don kulawa da masallaci ibada ne, addini ne. Bayan wannan, abin da ya shafi tsafta, mu masallata muna da hali wanda yake bai da kyau, mu gyara. Yanzu ga an zo an kashe kuɗi an yi tile a masallaci, an yi tile a banɗaki, wani masallacin har tile, a zo a saka famfo mai tsada, a zo a saka shaya. Wallahi masallatan su za su sace famfunan. Mai sallar shi zai je, wani saboda rashin mutunci da fulaya yake tafiya banɗakin masallaci da sufana, ya je ya sa sufana ya sace famfon masallaci, saboda 1000 ake sai da shi ko 2500. Akwai wanda suka sa ya fi na 5,000 5,000, amma duk sacewa aka yi. Sai dai a sace a cusa mai leda fiya wata ya yi gaba da shi. Da haka za ku raya masallaci? Ko mutum ya zo da girmansa da mutuncinsa, ya zo ya tsuguna, ya zo ya tsuguna a banɗakin masallaci, ya zabga abubuwa, ya tara su, ya tafi, ba zai watsa ruwa ba. Kana buɗe sai ga kaya gaban ka kawai, sai dai kai Allah isa kai kuna. Wannan wace irin ɗabi'a ce wannan? Flushing mutane ba sa yi. Da haka nan gaba ni ina ga fatawa ya kamata ma a yi, a rinka yin shadda ta gargajiya, tsuguna ka jefa kawai, shine maganin mutane, tunda ba kwa iya zuba ruwa. Da yawa cikin masallatai, wallahi duk wani wanda ya san me yake ba zai je ban ɗakin masallaci ba. Sai a ce, "A bai da kyau, bai da kyau." Su waye waɗannan yan Allahu akbar ɗin da suke tsayawa a sahun gaba da na biyu da na uku? Su suke lalato shi. Sai mutum ya zo shi da rigarsa mai kyau, amma ya je ya lalata masallaci, ban ɗakin masallaci ya dawo. Ko mutum ya zo wurin alwala, ya yi kaki kak, ya ɗebo majina koriya kaf, sai ya zube ta akan tayil kawai, kama ya yi tafiyarsa. Ba tarbiyya, ƙazanta. Ko mutum ya je tako datti da kashin dabba a kafarsa, ya zo izo wurin alwala, i wanke kashin nan, i tafiyarsa, ya wanke takalminsa, ya bar muku kudaje a wurin. Duk ɗabi'ar mu ne muna yi. Ko mutum ya zo ya yi kaki, yana mura, ya yi kaki zai fita daga masallaci, kak, sai ya samu bangon masallaci sai ya liƙa shi. Ta sa ku lura, duk inda ƙofar masallaci take, inda da katanga, inda ana fita ta gurin, za ku ga a cike yake da majina, saboda tarbiyyar Bahaushe, Bafulatani, tofar da yawu a masallaci. To ba wannan ba, mutum zai zo ya atishawa, yana zaune a sahu, ko ana huɗuba ko ana karatu, kacau ya yi atishawa, ya fitar da majina, sai ya faki idon mutane, sai ya kifa hannunsa a jikin kafet. In ya zauna haka, duk inda ya minti 2 ya gama goge shi, ya tafi. Wani ya zo ya sujjada a kai. Ko mutum ya sa hancinsa ya ciro tasono, wannan tasono majina, in ya ciro ya murje ya murje, sai ya daga gindin kafet, sai ya sauke maka shi a wurin. Wannan wace irin ɗabi'a ce wannan, yan uwana? Da haka muke kashe masallatanmu, muke lalata su. Ko mutum ya zo ya buɗe baki a masallaci, ya ci dibino, ya zo da fiya wata, wallahi tallahi malam, ƙwarar dibinon ba zai iya sa shi aljihunsa ya fita da shi ya jefar ba, sai ya bashi a masallacin, sai ya daga kafet sai ya sa. Ko kuma fiya wata sai ka gani a masallaci. Ko jiya, ko jiya, Allah saka da kai, ga Malam Musa Sahabi nan, a ido na na gan shi, mun gama karatu, wasu yan uwa an kawo musu ruwa fi sabilillah, an yi karatu, da suka sha sai suka jefar da leda fiya wata a cikin masallaci. Malam ya ɗauke, gashi nan, shi bai san na gan shi ba, shi ya ɗauke jiya. Na ce wannan tarbiyyar haka take bin mu, mutum ya zo ya sha fiya wata ya je ya jefar da shi a masallaci. To kun ga irin waɗannan abubuwan shi yake hana masu kuɗi su rinka zuwa suna gina mana masallatai na miliyoyin kuɗi, cewa za su yi yan ƙauye ne, ko an gina musu lalata shi suke, ku gina musu local local kawai, ku yi tafiyar ku. Da haka a kula da masallaci, a tsaftace masallaci, a lura da man masallaci, a lura da injin masallaci, a lura da fankar masallaci. Amma a wayi gari a zo za a yi sallar magariba da isha'i ba mai, sai a zo a ce imam ba mai fa, ma'ana liman ya san ya zai. Wannan ba daidai ba ne.
Kuskure ne. Muna fatan Allah sa albarka a wannan masallaci, ko muna addu'a Allah ya bada albarka da alkhairi ga duk wanda ya gina wannan masallaci. Allah ka gina mai gida a gidan aljanna. Ya Ubangiji, yanda ya faranta mana rai ko suka faranta mana rai, Allah ka faranta musu. Wanda ya bayar da wannan fili aka wannan masallaci ko ya sayi wannan fili, ya Allah ka gina mai gida a gidan aljanna. Allah ka kyautata masa, Allah ka faranta masa. Daga ƙarshe, akwai sako da ake isarwa a duk ƙasar nan gabaki dai, duk wani mumbari, tun daga satuttukan da suka wuce har zuwa gama zaɓe da kuma rufe ainihin yin katin ɗan ƙasa, katin zaɓe. Muna shaidawa 'yan uwa cewa wallahi 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, ku farka daga baccin da kuke yi. Kuma muna fuskantar ƙalubale na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dangane da abin da ya shafi katin zaɓe. Ni ina da alaƙa da masu katin zaɓe ko shugabannin da suke katin zaɓe, jagororinsu. Muna magana suna gaya mana cewa, "Malam, ku faɗakar da mutanenmu, baccin da suke yi yayi yawa. Malam, babu mu a katin zaɓe. Kuna ihun siyasa, kuna cewa sai ne, kuna cewa ku kaza, amma katin da za ku je ku yi zaɓen kun kasa zuwa ku yanka." A yanzu haka in za a ba ku lissafin katin zaɓe, kun ga dai mu arewa mun fi yan kudu ko? To wallahi sun ninka mu. Kai ka ce ma a wata jihar ma kai ka ce babu wannan arewa ma. Lissafin bai da daɗin faɗa, ba za mu iya faɗa ba, saboda ba a zuwa a ɗauka, ba a zuwa a yanki katin zaɓen, ba a haƙura a bilayi. Su ko suna can suna ta yi, ba dai da katin za a yi ba. To ma ga yadda za ku fi su ƙura. Da haka kowa ya farga, ya je ya ɗauki iyalinsa da shi kansa, ya je yanki wannan kati na zaɓe. Wannan jihadi ne babba, musamman wannan zaɓe da za a yi na 2023. Zaɓe ne wanda yake mace mai ciki Allah ya san me za ta sauke kawai. Billahi azimu, idan ba ku dage ba sai an kifar da ku. Kuma wannan shine abin da za mu gaya muku: ku nemi 'yancin kanku da kanku. Siyasa ka ta banza, ba ka da manufar kishin ƙasarka, matuƙar ba ka da ma wannan katin zaɓen, ba ka da shi. Wanda ba su kai mu ba sun fi mu yawa a katin zaɓe, sun karɓe katunan zaɓen. Mu ko ana zuwa a wani wurin, ma'aikaci ke gaya, wallahi malam, sai ka zo ka zauna, sai dai kai ta cin gyaɗa kana shan rake, ba wanda ya zo ya yanki katin. Ba a zuwa. Sai an zo siyasa ku zauna kuna ta leƙawa, wa ya ci a jiha kaza, suwa suka ci a jam'iyya kaza, ga inda za ku yi aiki. Duk da gadarar da za ka yi, duk gudunmuwar da za ka bayar a siyasar Najeriya, in kana neman yancinka, ai dole sai kana da katin. Mu yanzu muna magana ne akan mu kwaci mutuncinmu da wannan kati, mu kwaci yancinmu da wannan kati. Tun da gwamnati ta sa ba zai yi a yi zaɓe ba sai da wannan kati. Kuskure ne musulmi ya zauna bai da wannan kati. Kullum Lahadi a coci coci ana ta musu faɗa akan ku je ku yanki kati, kuma sun bi umarni suna yankan kati, amma mu muna bacci ba mu da wannan katin. Sai daga baya mu zo muna zage-zage, an yi mana magudi, an mana ba daidai ba. To katin ma da za a je a zaɓa a yi magudin ma baka da shi, kai gurin ma baka yi saka ne ba. Da haka ku je ko dan kishi, ku tura 'ya'yanku, ku tura matanku, ku kai kanku. Komun rashin lokacin mutum ya je ya yanki nasa. Ko kai ba dan siyasa bane, je ka yanki naka. Matukar kana da neman ka samar wa kanka yanci, ba wai ka bari a zo a zaba maka shugaba azzalimi da zai cuce ka, da zai yi maka ba daidai ba. Ba yanda za ka yi. Kuna ganin yadda siyasa take juyawa, ba sa wasa, yawo suke suna raba takardu har a intanet, gashi kuna gani a wayoyinku, a kula da kaza, a kafa kwamiti kaza, a kula da kaza, kowane coci ta kula da kaza, ta nada wani ta yi kaza. Mu ko masallatanmu wace takarda aka raba mana aka ce a yi kaza, a yi kaza? Waye kula? Sai dai zage-zage kawai a tsakaninmu a WhatsApp da Facebook da Twitter da komai da komai. Shi ne abin da muke kenan, amma shirin ƙarƙashin ƙasa babu. Yaya za a yanzu ga Najeriya daga nan zuwa shekara ɗaya dole wani ne zai hauta, amma wallahi ba a san wa zai hau ba, wa ake da kyakkyawan zato ma zai hau, babu. Ana nan ana buge-buge, ana kame-kame, ana mitin mitin mitin, ana kulle-kulle. Sannan ina jan hankalin ga 'yan uwa, ga 'yan siyasa, wannan kun fi ni ilimi a kai. Ku nutsu, ku haɗa kanku. Duk abin da za ku yi, musamman 'yan siyasa 'yan arewa, wallahi idan ba ku haɗa kanku ba za ku ci nasara ba. Suna da dabara da wayan raba kanku.
Yanzu zaka ji cewa wani in ba a bashi takara ba zai fasa jam'iyyar ya fita, wani ma ba a bashi takara ba zai fasa jam'iyyar ya fita. Duk za ku zo ku faffasa manyan jam'iyyun, ku zo ku baje ku watse, sannan su kuma ku bar musu sun yi ƙarfi a jihohinsu, sun yi ƙarfi, ku kuma a jihohin naku ba ku da ƙarfi, kun watse. Sun yi ƙarfi a jihohinsu kuma za su shigo arewan kuma su karɓi arewar, saboda sun bar ku da fada a tsakaninku. Wannan aƙidar faffasa jam'iyya, watsewa, wane ya buɗe tasa, wane ya buɗe tasa, wallahi gwanda mu yi haƙuri mu haɗa kanmu mu tsiratar da ainihin al'ummanmu, shi ya fi alkhairi. Saboda idan kuka watse ba ku da ƙarfi. Tsintsiya in ta haɗu a wuri guda ne take da ƙarfi, take da fawa. Idan aka watsa tsintsiya biyar, shida, bakwai, kowa zai iya kakkarya ta. Da haka manufa ce ta a sa ku wawwatse. Wani ma sponsoring ɗinsa za a ce je ka buɗe jam'iyya, kai jarumi ne, sai ya buɗe jam'iyya, sai ya ja mutane mutum 100,000 barkate, sai a zuga wancan a ce kai ma je ka buɗe tunda an hana ka. Can kuma sun haɗa kansu, shikenan tunda sun baza ku, sai kuma su zo su ci zaɓen cikin sauƙi, ko kuma an bar ku da faɗa, daga baya ku zo ku zama yaran su, yan barandan su, kuna bin gindin su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kai mana zaɓi mai kyau. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai a Najeriya. Ya Ubangiji, kai mana zaɓin ƙwarai ba dan halin mu ba. Ubangiji, ka haɗa kan 'yan siyasan mu. Allah, ka haɗa kan 'yan siyasan mu. Allah, ka haɗa kan su san ciwon al'ummar su, su san ciwon kansu, su tunanin gobe ba su tunanin aljihunsu ba. Ya Ubangiji, duk wanda yake mai mummunan manufa ne, kar ka bashi nasara ya Allah. Duk mai kyakkyawan nan manufa, Allah ka taimake shi. Ubangiji, ka haɗa kawukan mu kanmu mabiya, ka nuna mana mutumin kirkin da ya cancanta mu taimake shi, mu agaza masa, mu tallafa masa. Ya Ubangiji, kar ka haɗa mu a ƙarƙashin mutanen banza. Ubangiji Allah, ka nuna mana 'ya'yan arziki, mutanen kirki. Ya Ubangiji, ka sa su ne za su zama shugabanninmu. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana, waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqak wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.